Mu tattauna, sannan ku zo mu tafka muhawara. Misali, kai ne kuna soyayya da budurwarka tsawon shekara 4 har an sa muku ranar aure. Wata rana ta je wajen fatin bikin ƙawarta, kawai sai wani sanata ya ganta ya ce yana so zai aure ta. Ita kuma ta ce an sa mata ranar bikinta, sannan ta ce masa don Allah ya yi haƙuri. Shikenan sai sanata ya ce don Allah ta ba shi lambar wayar wanda za ta aura, zai gaya masa wata magana. Bayan ta ba shi lambar wayar ka ne, sai wannan sanata ya kira ka ya ce don Allah yana son ganin ka a Abuja, sannan ya ce ka turo mishi da account number ɗinka, zai turo maka kuɗin da za ka hau jirgi. Kana tura masa da account ɗinka, bayan minti 5 kawai ka ji alert ɗin naira miliyan 2 a matsayin kuɗin jirgi. Sannan kana zuwa Abuja ya sa aka kawo ka guest house ɗinsa, ma'ana gidan saukar baƙi. Bayan kun gaisa sai ya ce maka, daman akan maganar auren Khadija ce nake so ka bar min ita in aure ta, saboda na kamu da santa. In ka bar min ita na aure ta, zan baka kyautar naira miliyan 20, ka je ka nemi wata yarinyar kai ma ka aura. Shine muke so masu kallon mu da sauraron mu, muna so da mu ji ra'ayinku. Tsakaninka da Allah, in kai ne zaka karɓi miliyan 20 ka bar masa Khadija, ko kuwa Khadija kake so? Muna so da ku bayyana mana ra'ayinku a cikin akwatin comment ɗin nan. Mun gode. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.